من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يكره غافلا إلا ولاه ولا مسلم إلا أهله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أوحيت به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها هبة عالية بذلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يأمر ويهز ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المعتري والجانب بنظرة تأتي لنا بالزمن. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau idan Allah ya so za mu tashi aya ta 54 a cikin sura ta 55, ita ce suratul Rahman, inda Allah ka yi mana bayani akan ni'imomi waɗanda Allah ya halatta ma yan aljanna idan suka shiga cikin aljanna da kuma nau'o'in aljannonin da Allah ya tattala musu da irin ni'imomi na jin daɗi da Allah ya shirya musu. Shi yana daga cikin su Allah yana cewa muttaqiina ala furujin min istabraqin wa jannatayn da Allah madaukakin sarki yana cewa muttaqiina su yan aljanna in sun shiga aljanna, Allah ya ce suna cinye wato irin irin gishira ta jin daɗi, wato irin gishira ta jin daɗi. Bayan ya ce halin hali ne fa'ilun fa'ilinsa ma'aduhun shafafina ai ya tanaqabuna mutaqina halin ko amilhuna amilhu ma'aduhu, wato amilin hali ɗin wato ma'aduhun shafafina halin amilhu mutaqina suna kishingice halu shi mutaqiyin nan halu hali ne amilhu wato amilhu wato amilinsa ma'azurun shafafe na amilin hali takadiruhu ai yatarakkamuna muttaqiina fihima, wato suna da yadda su yan aljanna, wato a cikin aljanna ala kursin akan shimfiɗu, shimfiɗun nan waɗa'in a cikin shimfiɗun nan yasarraku na yasarraku na abin da aka ce yasarraku shi ne maganin magaruwa abin da ya yi kauri min dibaji, wato na daga kilishi, wato wanda suka kuma ya kauri, ma'ana kenan suna kan katifu, wato katifu masu kyau masu taushi, amma taushin taushin tabila, amma in ka kwanta bisa wato ba su zurmawa shi wato kashin ba su zurmawa ga su katifuna na ni'ima, amma da ka kwanta bisa gare su kana kwanci sai ka ji ba su ruwa ne irin katifun duniya, Wato ban kuma katifun na sulusi daga sulusu, wato sulusu shi kai ne, wato kilishi ne, wato na ni'ima a ce wato ya suna da ake shi da katifa gaba a ce a wannan da aka shi dawa. A'a, bayan an haɗa katifa bisa gare ta akwai kyalle mai kyau mai faɗi, to kamar bargo ba bargo aka ce ba, ga a wata da gado. To shi a wasu nufi shi akwai ayyukan gado katifa, in ji Allah, in ji Allah. Wajen jannatai da, to waɗannan aljannonin guda biyu kuma, wato abin biya sassu ana nuni da su ci samar kuma ƴaƴan itacen aljanna da ne, wato makusaci ne, ma'ana wai ƙaribun kusa yake, yana da ƙa'im wanda tsaye, in yana tsaye yana zama daidai da shi, da yake su ƴaƴan itacen na aljanna na ni'ima suka fi zuwa kansu, duk inda kake suna biye da kai, ƙoramunsu, ruwansu, duk inda kake suna biye da kai. To in ka to kana buƙatar, in kana tsaye kada tsaye ka miƙa hannu ka ɗiba, in kana zaune kada zaune kaka miƙa hannu ka ɗiba, in kana kwance soye-soye ƙasa kada kwance ka miƙa hannu ka ɗiba. Ba wai duk dai saboda ni'ima, saboda ka ɗan aljanna shi wahala, wato ko a ce ka tashi kana zaune sai ka tashi ka ɗiba, ka wahala. Wannan kenan. Wani siyoyi na da ni'ima aljanna. Ya za ku huwa ƙa'imu wal qa'imu wal muqtadi, wanda aka yi da na zaune da wanda aka ba da aka ce kowane na ni'ima kai yadda yake so. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Allah ya ce to fa bi ayyi ala'i, da wani ni'imomin, rabbikuma Ubangijinku, tukadiban kuke kayyatawa, ya ku mutane da aljannu? Fihinna.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki ya ce fihinna qasiratut tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Wato a cikin aljannonin nan, wato ai ba da ce fil jannati, a cikin waɗannan aljannonin guda biyu, wato wa mutalan wa man tamarta alaihi ma alaihi, da abin da aljannonin nan suka tattaro na ni'ima na jin daɗi, minan alai na gidan daji, wal usulul usulayi, wato waɗannan abubuwa, wato cikin aljanna nan da kuma cikin gidan daji na naka, cikin zoraye da cikin wuraren da na aljanna na jin daɗi, wato ba an bar su haka ba saboda jin daɗi ko ina ka tura za ka iske a cikin su akwai ƙasira ɗari mata masu taƙaita wato idanunsu, ma'ana idonsu, wato ƙasiratun ɗari, ma'ana ƙasiratun ɗari masu taƙaita a ɗan idanunsu ala azwajihim, daga kallon mazajen su ɗai, ba su kallon kowane namiji illa mazajen su, ba irin matan duniya ba da aka da daga wato dubin su zuwa ga wani namiji, ko kuma irin matan duniya ba da ka ɗaga wato fuskar su wato zuwa ga dubin wata mata. A su ba haka suke ba, da mazan da matan kowane Allah ya ba shi abu wanda ta gani ba ma kowa irin abin da aka ba shi ba, bai ganin wani babba wanda an ba shi abin da ba a ba shi cikin aljanna. Kowa aka ba abin da aka ba shi aljanna shi na jin ya ashe shi bai buƙatar ƙari, bai buƙatar ƙari. A zafin da wato watakila suna kishingice wato minan isla na wato na mutane wal jinn da aljanu, wato su ma aljanu da dama ina bayani mutane ranar kiyama za a ba su aljanna, aljannu ma mutamadi ai magana uku, amma mutamada su kansu wanda duk aljani musulmi idan ya mutu za a ba shi aljanna kamar da aka ba mutum, shi ma za shi samu aljanna. Sannan bayan ya samu aljanna, duk ni'imomin da aka ba mutum shi ma za a ba shi, saboda aiki guda suka yi, aƙida su guda, wato musulunci su guda. Saboda duk abin da aka ba su za a ba su.
Wato insun wani mutum duk qablahum gabanin mazajen nan nasu, wala janun bale aljani la yalmisuhunna bai shahe su ba, wato nuna ba lan yalmisuhunna bai buɗe su ba. Wa hunna su waɗannan mata min al-huri suna daga cikin hurul ini, wato masu babban idanu nan da babban idanu nan. Aw min nisa'id duniya, ko suna daga cikin matan duniya al-munsha'atu waɗanda aka halitta, wato misali wato matan duniya da matan aljanna. Ai mutum na da matan duniya, matan da duniya lafiya in suka je in kuka je in aka ba ku aljanna suna nan matsayin matan ka. To har ma ana jaya tsakanin su da ƴan matan Qur'ani. Ƴan matan Qur'ani suna ganin a wasu ni su ko matan namu suna ganin su ni. Wato sai cikin wannan halin wani lokaci har za su wa wani wasu waƙa wato ta yabo, su mata aljannan nan su wa wani wasu waƙa ta yabo, su ko matan aljannan nan na duniya wanda suka ta su wa wani wasu waƙa ta yabo. Daga ƙarshe a gane ne matan da an ka ba mutum na can aljanna waɗanda a duniya da aka sarrafa mai su can aljanna aka koma halitta mai su, to za sun gina burin aiki. Saboda haka kowane mutum za a bashi aƙalla zai kowane mutum wanda ya samu aljanna aƙalla yana da dama aƙalla wanda bai auri mata da yawa ba zai auri mata 4,000, mata 4,000 ba wato ɗan mata, mata 8,000 gwagware, kaga mata 12,000 kenan. Sannan da ƴan matan Qur'ani guda ɗari. Kowane mutum cikin a takaicen wanda ba ba mata da yawa ba za a ba shi dama shi auri mace 12,100. Mutane 4,000, gwagware 8,000, ‘yan matan Qur'ani guda ɗari. Kaga ya zama 12,100 kenan. Saboda ni'imar da Allah ya ba, Allah ya ƙara ba. Wato waɗanda suke wa bi ayyi ala'i Allah ce to da wani ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku kan ma ku ke kayyadawa ka annahum yaqut.
كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waɗannan mata da aka ba mu wato ta cikin aljanna, wato mata na ka annahum yaqut, ka ce waɗannan matan wato yaquti ne, wato safa wato da ake wannan jaro kada sai ka ce kuma murjani ne. Murjani na ga muku akwai fari akwai ja, amma ƙananan shi wanda ya fi kyau farko na tas, shi yasa shi ma aka ce masa matsayin lulu yake. Lulu to ƙananan lulu shine murjani. Ai al-lulu wato lulu bayanan fari. Su waɗannan matan kamar a kan suke farin su ya yi wannan farin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce matan aljanna idan ta sa kawa ta mace tana sa kawa daban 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 har kawa 70. Ma'ana ta ɗaura wata kalan zane, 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 ta ɗaura wata kalan har guda 70. Manzo Allah ya ce to duk ƙawar sai na zane wato ba su hana ba su kare a ga jikinta saboda tsananin haskenta ya yi hasken na'ura mai canza. In an ka tana in ka ɗibe ta a cikin waɗannan tana zuwa tana ƙawa guda 70, wato Allah ya ce za ka ga jikinta har ma in ka tsaya ka diba da kyau za ka kinta har farkonta, saboda an mai da jikinta kamar gilas saboda kyawu. To saboda kyawu Allah ya ce wa bi ayi ala'i shin da wani niyoyin rabbi kuma ubangijin ku kan ma da kuke tsayawa kan jaza'u ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki ya ce hal So ki samu haka shi zan muhsini, kuma ba za a zama muhsini ba sai an sufaye. Ittifaqan, ittifaqan. Yaya za ka yi ka bauta wa Allah kuma kana ganin Allah in baka bi sufaye? Ai bai yiwa. Sai ka bi malamai waɗanda suka san Allah, za ka sanin Allah, za ka sanin Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Ma ra'aytu shay'an illa ra'aytu lahu qawlan, illa ra'aytu lahu qawlan. Ban taɓa ganin wani abu ba face sai na ga Allah gaba da nan. Ma'ana wannan matsayin hoto ne, Allah shi azali, Allah shi azali. Kamar yadda babbar ta ɗaura sutura, an ce an ɗaura sutura kana 70, amma ana ganin matan nan da aka ce wata ita a gani. To haka nan Allah yake, wanda ya gane shi gane, wanda bai gane ba shi gane. Wannan ma'ana kenan. Ma ra'aytu shay'an illa ra'aytu Allah qawlan. Ban taɓa ganin in dibi abu face sai na ga Allah gaba da nan. Yaya za ka yi ƙawa ta hana ma ganin zafi? Ƙawa ta zafi, ƙawa ta jiki tana hana maganin jiki zafi, ƙawar zafi na hana maganin zafi. Duk abin da kaga Allah ya halitta aya ce wanda ka sa in ka dibai ka gane Allah. To ya za a yi ka ga abu ka ce babu da Allah gaba ni? Kamar mutum da ya yi kawa ya sayo riga, ka san shi ya sayo riga bara, ya ci kawa, ya shigo mota ya taho ya wuce. Da aka zo aka ce wani da ya wuce nan, ce aka yi mota ta ko ƙawata, wa kake cewa? To mota kake gani ko shi? Ai haka ne yake. Rashin ganewa ɗaya na ba gane ba. Rashin ganewa ɗaya na. To saboda haka hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan, ma jaza'ul ihsan, wato sakamakon kyautatawa bai zama ba illa al-ihsan sai kyautatawa. Al-ihsan malamai sun ba shi fasara da yawa. Malamai ka bibi a jami'a a kamar Qur'ani da Imam Qurtubi da sauran manyan tafasiru, wato za ka iske irin su tafsirul kabir, za ka ga irin ma'anonin da aka bashi, amma ma'ana mutamada wadda ta yi daidai da manzo Allah ya fassara al-ihsan, kuma daidai da manzo Allah ya wasu ya fassara sakamakon ihsan. Abinda manzo Allah ya fassara wannan ihsan, al-ihsanu la ilaha illallah, wa jazaa'u al-ihsanu, wa jazaa'u al-ihsanu ihsan, jazaa'u la ilaha illallah al-jannah. Wa ana wannan kenan hal jazaa'u al-ihsan, sakamakon wato kyautatawa bil da'ati, akwai da'a ta kai kamar la ilaha illallah? Babu. Bai zama ba illa ihsan, wato sai ihsan shine kyautatawa bin na'imi da ni'imomi. Akwai ni'imar da kai aljanna? Babu. To fasara ta mutabada ga masu tafsiri na shine sakamakon la ilaha illallah bai zama ba sai aljanna. Man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Mu'adh bin Jabal ya ce wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai, ya ce mai man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai Mu'adh bin Jabal ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya faɗa ma kowa? Ba za ta ce a kan faɗa ma kowa don kasu dogara su bar sauran sha'anin Islam. Amma haka yake. Mu'adh bin Jabal sai ya koyi wa hadisi, wallahi sai da ciwon ajali ya kama shi zai mutuwa, ya ce ku zo. Ya ce na ji manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah sai ga aljanna. Ya ce ba don kan mutu na koyi ilimi Allah shi kama ni wato da cewa na koyi ilimi ba da na kai ba faɗe ta ba, amma na faɗa muku, na faɗa muku. To yanzu an kai wajen masu la ilaha illallah nan su aka ce wa yan biliya, amma suna haka ana kiyaye saboda da'a su da biyayya su ga malaman su, saboda da'a su da biyayya su ga malaman su. Allah shi kiyaye mu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibun. Allah ya fa bi ayyi ala'i, shin da wani ni'imomin da kuma ubangijinku tukadzibani kuke karyatawa ya ku mutane da aljannu? Wa min dunihima jannatan.
ومن دونهما جنتان.
Kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To kun wani abu ƙarin jin daɗi, ƙarin girmamawa. Allah ya ce wa min dunihima jannatani, kuma wasu aljannoni guda biyu, wa min dunihima, suna kuma bayan waɗancan aljannoni, ai jannatai, waɗannan aljannoni guda biyu almazkuratayn wanda aka ambata. To akwai wasu aljannoni bayan su, akwai wasu aljannoni bayan su, akwai wasu aljannoni bayan su. In an ka buga su sai sun isa aljanna takwas, adadin ƙofofin aljanna takwas. An lura, wato aljanna daban, wato daban, mataki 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 mataki. Allah ka samu ciki, Allah ka samu ciki. Aljanna ta ni aina kuma, amma gawa liman kafa maqama rabbihi, gawa liman kama kafa maqama, wa liman kafa maqama rabbihi jannatan. Amma wanda ya ji tsoron tsayawa ga ubangijinsa, ya gyara, ya yadda kashe hannun ubangijinsa, shi na da jama'a aini ba jama'a bisa ga irin karamcin da Allah ya wa bawa. Wato ko da dai Allah yana gafarta ma bawa, abin kunya na ga bawa ta haɗu Allah yana da irin hanyoyin da Allah ya turo ma bawa da rahama. Saboda haka wa amma man kama maqama rabbihi wa nahaa nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk mutumin da ya ji tsoron tsayuwa ga ubangijinsa, wa nahaa nafsa 'anil hawa, ya hada rai ga abin da kake so. Ai rai ba abin da kake so ne sai abin da kake da rai. Duk abin da aljanna ba tsawon rayuwa kai ba, ba ka so ci, ba ka so ci saboda ka duk mutumin da ya hana kai jin daɗi domin biyayya ga Allah, duk abin da ya saba ma Allah komai daɗi ne kamar shi. Duk abin da Allah bai so komai daɗi ne kamar shi. Duk abin da Allah ka so komai bashi ne ka riƙe shi ka aikata shi. To wannan ma'anar wani man kama maqama rabbihi jannatan, aljanna guda biyu sun tabbata ga wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa da ya bar sabon Allah. Wannan kenan. Wannan kalmar wata rana Shehu Tijjani radiyallahu anhu cikin sayaha da yake yi, ya kai wani gari. Wannan gari ya iska wata waƙiya ta auku. Waƙiyar da ta auku wajen Najeriya ne, wani gari ne. To wannan garin akwai wani bawan Allah da ya ce garin nan ya yi aiki irin zama gari aka na cin rani. Mutum shi aiki na cin rani shi samu kuɗi. To sai da ya zai ya sauka, mai gidan da ya sauka gida ne, duk abin da ya samu na kuɗi in ya taho yana da jika sai ce a kawo jika ne. Da aka ɗauko mai jika ne kamar canza tuwayi zai sai shi kawo abin da ya samu na kuɗi sa cikin jikar nan, sai ya ce a mai suwa. Kullum ya je ya dawo haka yake, kullum ya dawo da to ran na aka yi daidai da an yi kokane aka ce mai kokore na koran baki misali. To sai aka yi koran baki, wannan bawan Allah shi na daga cikin wanda Allah ya ruka ta ruka da shi, an ka kama shi tun bai dawo gidan mai gida ne, masauki ne ya ɗauka ne ba, sai aka kama shi, sai aka tafi da daga nan sai ƙasar sai ga ƙasar. To ana nan yau da gobe, ana nan yau da gobe, ana nan yau da gobe, sai wani lokaci can ƙasar ta kuma wato wata wahala ta koma dawowa a kansu. Sai ya buƙata ya kwaɗayin ya kamata su koma can, bai sani ba ko da zai iska ajiyar can tashi ko wani mai iska mashi je ya fito da. To shi na ya tashi dawo ya tancan wannan gari. Ko da ya ce wannan garin, Allah da iko na sa ya daidai da ya daidai da wannan da ya ba ajiyar nan shekaru da yawa yana nan rayu. Da ya taho gida ne zuwa gaisa ya ce ka gane ni? Ya ce na gane kuma na wani ba kai na wani ba. Ya ce ni na. Ya ce ba haka ake kana nan wuri na ba. Ya ce gaskiya. Ya ce tana da. Ya ce to mi yawa ba ce ai ka ya ce oh, abin da ya nuna da kai kenan. Ya ce ai aje kana nan, ban san inda kake ba, balle ya aika ba. Ya ce bai ko kuma sai ya ɗauko mai a ce ga tashi amana kenan. Ko da ya ɗauko mai duka fi ga tashi, mutumin ya buɗe jika, ya buɗe ledar da ya sa kuɗi ne, wato ko ɗaurin ledar da Ya sa kuɗi ne ba manya ba ne a samun ya ce. Sai ya buɗe ya kira ya kuɗinsa duka, kwabo guda bai ce kai ba. To sai ta zuwa ta kama, sai ce ya ce wallahi ka tabbatar da wani ɗan aljanna ne. In ko ba ɗan aljanna kake ba, mata ta ta rabu kai. To kaji abin da aka yi ta shi daɗi a kai. Sai aka zo wasu suka ce to ai kai kayi ɓarna, ai mata ta san ta suke uku. Magana ta watsu ga gari har ta kai ga sarkin gari. Magana ta watsu, aka ce lallai malamai suka yi wata to lallai lallai kan wanga lallai mata ta ba a rantsuwa da zai lallai mata ta wanda ya ce mata ana cikin haka. Shehu Tijjani ya zo wannan garin, manya jikokin manya masu ilimin ladani, ya shigo gari. Ko da ya zo sai bayan an ƙara sallah sai aka ɗora a muhawara kan wannan magana. Sai ce mina na hara an ce kaji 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 kaji. Ya ce ai wannan mutumin wallahi ba ta ba su gaskiya ne kan aljanna. Bayan ya fita ya ce wasu masauki dai kai can sai aka je akwai rikici tsakanin malamai har aka sarki, aka ce masarki to ai ku ba a kyalewa, ina ba ku ne ka je a biyo shi, shi faɗi mi na hujja ne duk da kuku ka ba shi na aka je aka samu Shehu Tijjani. Sai ya zo sai aka ce kai ne kai wata ba cewa wanga bawan Allah da ya ce ma wanga wallahi ɗan aljanna ne, in ba ɗan aljanna ne ba mata ta ta shiga cikin uku? Ce ni ne, ni ne na yi ana shi mai cewa wannan ƙarya ce, lalle mata ce lafiya lalle ba ta saku ba, wannan mutumin ɗan aljanna. Aka ce ina ka samu? Ya ce ga Alƙur'ani. Ya ce ga Alƙur'ani. Aka ce mai ina? Sai ce to ba Allah cewa ya ba wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa ba? Aka ce haka ne. Ce to Allah wa bai so kuɗi? Kowa ya ce wallahi kowa na so kuɗi. To ba wai a ga kaza ga wata uku ga aka ce haka ne. Ya ce to Allah ya tambayar ta ina matar ta samu a aure wanda nasi na Alƙur'ani. Sai malamai suka yi fata suka ce to lallai gaskiya na. Malamai suka ce wallahi wanda aya ba ta gwado musu ba. Don haka ashe kaga bayan waɗanda aljannoni akwai wasu aljannoni kuma guda biyu. Nawa? Liman kama liman kama kama ne. Saboda haka wallahi mu ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji mu da laifi. Kowa ya shirya ya gyara, babu abin da ya sha makin mu wanda ya kai kamar laifi. Abin kunya na ga mutum mumini wanda Allah ya ba dama, musamman wanda a zamanin Annabi Muhammad, wanda yake yana da gata, yana da gata, yana da gata, shi bari gata nan, gata nan ba ta yi amfani gare shi ba. Akwai kunya. To Allah ka dai mu yi ƙoƙari ranar alkiyama annabi shi koyi da mu, annabi shi koyi da mu. Liman kafa maqama rabbihi fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibun. Allah ya ce bi ayyi ala'i, da wani ni'imomi da kuma wani ku tukadzibani kuke karyatawa? Mudahammatan. Dama ai magana wannan cin aljannoni. To waɗanda aljannoni guda biyu kuma da an ka ce waɗannan aljannoni guda biyu, waɗannan aljannoni na waɗanda suke su in ka zo cikinsu za ka ga baƙin irin, amma baƙi mai kore kore, baƙin jawo. Kun san dalili? Saboda cinkoson abin marmari da a cikin aljannoni, saboda abin marmari kala kala ya cika su. Saboda haka sai ka ga abu baƙin irin amma baƙin kyawu, in ji Allah. Baƙin irin amma kyawu. Mudahammatan sawadan, wato masu baƙi guda biyu, min shiddati qudratihi ba, domin tsananin kore kore, ma'ana kore kore kyawu, saboda tsananin kyawu su. Saboda in ka zo za ka gere su baƙin yin to Allah ko sutura a baka in kai kusa da mai ita saboda kyawun ɗan lokaci ba ai hoto ba gani ba. Amma in baka ce ba a gani, amma in ka zo kusa da fara Kuwa in ya gyaru, in ka sa ku gare har sai ka gani saboda kyawu ne. To wannan kyawu ne, ba wai kwakwa ne ba, ba irin bakin da ba a so ba ne. Eh, ba irin bakin da ba a so ba ne. Eh, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, Allah ce shin da wani ni'imomin ubangijin ku tukazzibani kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Fihi ma ainani nadakhatan.
فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ce fihi ma ainani nadakhatan. A cikin waɗannan aljannonin akwai wato marmarai guda biyu, wato maɓuɓɓugar ruwa inda ruwa kulla nadakhatan, masu ruwa biyu, ko yaushe ruwan da ɗaya suka suna zuba, gida ɗaya suka suna zuba. Wato ko da shirya baka ba irin shirin Allah ba, in ka zo za ka ga kyawu, balle shirin Allah, marmarin Allah. Da kuma na aljanna da jin daɗi wanda bai karewa har abada. Eh, har abada. Eh, ya ce wa ya tani masu cika biyu da mai da ruwa la ya daga ne ko kuma wato koramun ɗaya marmara ba su yankewa har abada. Ko yaushe zubar da ruwa suka yi, suna ta wucewa, suna ta wucewa, suna ta wucewa, suna ta wucewa, babu sanda ne ba su wucewa. Iyaka ni'ima kenan. Dama duk wanda Allah ya ba ni'imomi, duk wanda Allah ya ba ni'imomi ko na duniya, za su sun shirya gona ko kuɗin za su gida, in suka yi gida za su fi gona ciki, za a haɗa. In ma suna samu, suna so su yi gona inda aka fadama ko kuma inda aka wani yadda za su gyarawa su zuba ruwa, don kowane lokacin su zo ga fitowa suna shan iska, zo bakin ruwa suna kallon inuwoyin su ciki, wato sun ga nuna shawa da jin daɗi. To bare aljanna, a bare aljanna, in ji Allah. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Shin da wani ni'imomin ubangijin ku, aljanu da mutane, tukazziban kuke karyatawa? Fihi ma fakihatun.
فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce cikin waɗannan aljannonin ba guda biyu kuma akwai fakihatun, kayan cin marmari kullu kullu. Abin da aka ce ma kayan cin marmari wanda inda na duniya na in sun kwana uku lalace. Ya aka ce a musu kwana uku, ai ya lalace. To kayan cin marmari ma'ana duk abin da aka cin marmari wanda in an ka ci ni'ima ɗaya ka shiga ba a samu ciwo. To waɗannan kayan marmari akwai su cikin aljannonin nan. Wa nakalun da dabinai wa rumman rumman, waɗanda su ko amfanin su shi dabino, ko ni na shiga aljanna amfani gare ‘ya'ya dai a ci, ganga mai nai su ne tuwahin ya aljanna. Ganga mai kuna da suna cewa na Kano na Kano shi ne tuwahin ya aljanna, saboda haka amfani da yawa gare ya ce kuma waɗannan ainihin dabinon nan ƙasar da nan rumanu kuma su da ba suna daga cikin kayan marmari ne. Wakila an ce min gairi ma a min gairi ha na wani ne waɗanda kayan marmari daban, su ko waɗannan dabinai da rumman su ko daban ne. To bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Allah ce da wani ni'imomin ubangijin ku kan ai kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Fihinna khairatun.
فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah akbar.
حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah akbar.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fihinna khairatun hisan. A cikin aljannonin da Da aka faɗi waɗannan aljannu wa min duni ma jannatan, to waɗannan sai wani abin da a cikin wannan aljanna guda biyu su ne ana kai mana bayani. Wato waɗannan aljannu daga cikin su kuwa akwai khairatun nisa, akwai zaɓaɓɓun mata masu tsananin kyau, akwai khairatu, wato mata zaɓaɓɓu a kalaƙan ga ɗabi'a, wato zaɓaɓɓun mata na sun kowaɗanne mata da kyaukyawar ɗabi'a. Hisanan, sannan masu tsananin kyawu wujuhun ga fuskoki, wato kyawun fuska gare su. Waɗannan matan su ne matan aljanna waɗanda aka a daga cikin hurin ini kenan. Waɗannan matan da aka yi, waɗanda su daga cikin hurin ini suke, ba matan mu na duniya waɗanda aka ba matan ba, waɗannan na hurin ini na, amma za ka ji yayin su. Waɗannan matan da aka yi bayani, saboda tsananin wato jin daɗi da kyautatawa ga mazaje, sai su fito matan, sai su ɗora riƙe hannuwan junansu, suna waƙa, suna yabon mazajensu, suna yi musu waƙa, suna cewa su mata ne: nahnu radiyatu wala nasqutu abada, wa nahnu al-muqimati wala nasqatu abada, wa nahnu al-qanitatu wala namutu abada, wa nahnu an-naibatu wala nabisu abada, wa nahnu al-khairatu hisanun jabiyat habibatul alwani kiram. Abin da suka waƙa kenan, waƙa suka yi, waƙa suka yi. To shi na ba da ainihin Aisha ta ji wannan magana, ta ce a wai ma'ana abin da mata su suka faɗi, suna ba ta wurin ainihin, wato suna riƙe ya kuma ba da hunna bi aidi ba, sashe suna riƙe hannun sashe, wata ganina suna waƙoƙi, wato suna waƙoƙi bi albashin da saututtuka nan yin suna nan yin da karatu talibai ba taɓa jin wato bi aka ba kyau mai haka sautin ba, wala nan da ba wanda ko irin su ba taɓa ji ba. Suna cewa wai nahnu radiyatu, mu yardaddi muke ga mazajen mu, masu yarda muke da duk abin da mazajen mu suka yi na aljanna, wala nasuru abada, duk abin da mazajen mu ba za mu yi mushi da su ba har abada. Wala nahnu muqimatu wala nasaru abada, mu muna nan zaune tare da mazajen mu, ba za mu yi tafiya ba har abada, ba wani tafiya, ba wani inda za mu je, ba abin da ka kama mu mu daga mu bar mazajen mu, ko yaushe muna nan tare da su. Sai wa soyayya ke nan ƙwarai, soyayya shi yasa waɗanda aka soyayya ta zamani kana ganin mutum ko fita zai yi tare da mata ta cike da kujera abubuwa da nan wai duk ko koyiya ta ake yi, ko koyiya ya ta ake yi, wai duk abubuwan suna ƙara soyayya tsakanin su, suna ƙara soyayya tsakanin su. An lura, wala na zama abada, wala haɗu khalidatu, wala numutu abada, kuma mu muna nan masu dawama muke har abada, ba za mu mutu ba, muna nan tare da ku mazan mu har abada, ba za mu mutu ba. Wala haɗu na'ima, kuma mu masu ni'ima muke, wala nabi wala naibisu wala naibisu abada, ba za mu cikin mu wai ba zai bushe ba har abada, ba za mu bushe ba har abada. Wannan khairatu sabu, mu da kwaɗi muke, masu kyau muke, habibatul lil kira, muna masoya muke ga mazajen mu masu girma wurin mazajen mu. Wai abin da kira da suka musu ke suna waƙa, su riƙe hannuwan juna, suna waƙa, suna dina mazajen su daɗi. To an rawaito hadisi cewa da Aisha ta ga wannan magana, sai ta ce radiyallahu ta'ala anhu, ta ce a'a, inda hurul aini, wato hakika hurul aini, idza qulna hadhihi al-maqalata, idan suka faɗi wannan zancen, shin adawa hunar mu'minatu, ta ce mu ko mata mu'minai waɗanda suka mutu tare da mazajen su min sa a duniya, na matan duniya, mu ko za mu ba su amsa, za mu ce musu muku na hannun musalliyatu wa ma sallaitunna, abin da ya sallar, wa na hannun musalli wa na hannun sa'imatu wa ma sumtunna, wa na hannun mutawalliyatu wa ma tawallaytunna, wa na hannun mutasaddiqatu wa ma tasaddaqna. Abin da sai suka ce kenan, wai ta ce musu za mu ba su ansa da su yi wannan waƙa. Sai radiyallahu anha ka san Aisha ki Muke mun yi azumi, ku ko ba ku yi azumi ba. Mu kuma masu arwalla muke, ba ku yi arwalla ba. Mu kuma masu sadaka muke, ku ba ku sadaka ba. Waɗannan kalmomin tawai, wato Aisha ta ce in ta kuma da haka, qalat Aisha radiyallahu anha, utushina wa kuma da lamma huna wallahi da su matan da duniya su wadaka, ta ce wallahi za su rinjaye mata aljanna kuma wallahi saboda su to tanan na aka ce matan duniya, matan na duniya sun yi waɗanda za a ba mu ragowar aiki da darajoji masu yawa. Darajoji sun yi sallah, waɗancan ba su yi ba. Sun yi azumi, waɗancan ba su yi ba. Sun yi zakka, waɗancan ba su yi ba. Sun yi arwalla, waɗancan ba su yi ba. Sun wa mazajen su da'a na duniya, waɗancan ba su yi ba. An lura, sun yi haƙuri da mazajen su, waɗancan ba su yi ba. Sun yi haihu, sun yi haihu yaya, waɗancan ba su yi ba. Saboda haka sai a ce lallai waɗancan na duniya sun yi. Wajaye za ka yi tsakanin mata aljanna. Ana za ku dace. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Allah ce shin da wani ni'imomin da kuwa ubangijinku tukazziban kuke karyatawa? Hurun. Wajen.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. سورة الواقعة مكية وهي 99 آية.
Ya yi haka nan wurin. Ina muka tashi da wani gida? Wurin muka tashi ko? Wurin, wato su ‘yan matan nan waɗanda aka ce khairatun hisanun ɗin nan. To waɗannan matan Allah ya ce huru, wato masu baƙin baƙin idanuwa, masu farin idanu, su aka ce huru ne. Shadidatu sawadil uyuni, masu ɗan baƙin baƙin idanu, wa bayadiha, da farin farin idanu, shi a alama mace mai kyau. Mace mai alama mai kyau wanda aka gane ta ga idanu, za a ga idanun ta baƙin da ya yi baƙin kirin, wani da shi ko ya fari kal. Alama mace mai kyau kenan. Maqsuratu, waɗannan mata, wato abin takaitawa na ma'ana masuratu abin ɓoyewa na fil khiyami a cikin hemomi min durrin lu'lu'i mujawwafun, wato waɗannan hemomin waɗanda masu raga-raga, mujawwafun masu raga-raga, murafatan waɗanda aka dangana wa ilal qusuri zuwa gare nan. Shabihatun bil quduri, suna kama da dardumomi, ma'ana wai kyawun gini, wato na gidan ni'ima. Bayan an gina gida haka an ƙare, to nan ga fuska sai haka, nan ga fuska sai daga farko har ƙarshe, sai a ɗauko sai a yi wasu abu haka, wasu ruguna, wasu ruguna haka, masu tullaye tullaye, wanda kasan ainihin darbuka, a darbuka irin ainihin ɗakin da aka yi a ayar ruwa bisa raƙumi, mata na kira to sai a yi su da ruguna gaban gaban fuskar gini, suna daga cikin abubuwa na sha'awa. To su na aljanna ba irin na duniya na ba, don su waɗanda aka ake na aljanna, su matan ga ‘yan matan hurul aini da aka sa a cikin su, in an sa su, waɗanda wurin in an sa su, ba su da makulli, da an sa su sun shiga ciki, ba su da makulli, ba su da wurin hita, suna nan aje, suna kumsa kyawu, suna kumsa kyawu, suna kumsa kyawu, daga nan har ran da wanda Allah ya ba su ya tai wurin. Sai ran da wanda aka ba su ba taɓa ganin kowa ba, ba su taɓa da kowa ba, ba su taɓa jin sautin kowa ba, ba su taɓa jin motsin kowa ba, ba su taɓa hulɗa da kowa ba, sai mazajen nan nasu. Su ɗaya za su ganin su ɗaya za su hulɗa. To da zuwanka wanda aka baka aka ce ya ga gidan kana aljanna, waɗannan benaye manya, to sai ka, to su ko waɗannan abubuwa, waɗannan rurawa kamar tullaye haka. Sai a ce to shiga ga kana isa. Yanzu dai kuka abin da aka yi ko in ka tai ga kowa kana isa sai ta yi, sai ta buɗe. Kana isa.
Sai su ɗora fitowa, su ɗora fitowa suna rungumar ka, su ɗora fitowa suna rungumar ka, su ɗora ana masha kai ɗaya za su gani, kuma da sun gane ka kai nan ba su koma ganin wani banda. Wa hum maqsuratun fil khiyam, in ji Allah. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Allah ya ce wa bi ayyi ala'i, shin da wani ni'imomin rabbikuma ubangijinku tukazziban kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Allah ya ce waɗannan matan kuma lan yatmithunna insun qablahum wala jan, insun mutum duk wala janun ko aljani, lan yatmithunna bai taɓa shawar su ba. Mutum duk bai shahe su, ma'ana bai ba wanda ya taɓa saduwa da su. Mata ne waɗanda ku an shirya masu kuna ku saduwa da su ba a taɓa saduwa da su ba. Ba irin matan duniya ne ba da ko wani namiji shi shahe ta ko kuma aljani shi shahe ta. Saboda haka ashe kaga nan aya ta nuna nan duniya mace aljani na iya aure ko ba sani ba, ko kuma namiji aljani na iya saduwa da ita. Shi yasa aka cewa akwai makaman aljanu masu hana mata aure su daina saduwa da su. Mace ta kwanta ta zo ta gawa ta sadu da namiji. To waɗannan aljanu ne. Cikin wannan ma an ka ce ta nan ne wani lokaci aka samu ɗiya waɗanda aka haɗa maza, Allah ya kiyaye. Kamar wasu tafasir suka kawo. Allah kiyaye. Allah azwajin daga gabanin mazajen su, wala janun bale aljanu, wala bale aljanu. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Allah ce da wani ni'imomin ubangijinku wato tukazziban kuke karyatawa? Muttaki'ina, wato suna kishingince, ai azwajin ba ta cikin su, mazajen su ba ta cikin mazajen suna kishingince. Wa irabuhu irabu wanga kama taqaddama, kamar irabu wancan ne, hali ne muttaki'ina nan, hali ne. Wa amilu hudin nan wato ma taqaddama, wato an gaba wancan na mutana'imuna ko kuma tana'amuna suna da yanda muttaki'ina suna kishingince. Ala rabrabin akan shimfiɗu, wato manya-manyan shimfiɗu, kudure kore-kore, jam'u rabrabatin, taron shimfiɗa ne rabrabatu. Kaga shi ma wannan ya kamata a ce matsayin katifa take. Duk da aka ce jam'u rabrabatu, wato kudure, wato wasu irin manyan shimfiɗu masu kore-kore, ai burdun shimfiɗu, au koko wasa'ida, wato majinginai, koko wato na wurin waɗancan shimfiɗu da katifu, waɗanda su ko majinginai. Alura wa aqalin, to kaga dan adam ko da majinginai na sannan wa aqalin da kuma shimfiɗu, wato shimfiɗu masu kauri, misali kuma masu kyau, jam'u aqaliyatu, taron aqaliyatu na ai da na shimfiɗu. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Allah ce wa bi ayyi ala'i, da wani ni'imomin rabbikuma ubangijinku tukazziban, tukazziban kuke karyatawa? Tabaraka rabbika zal jalali wal ikram, ismu rabbika, sunan ubangijinka. Wani tamara ya ji daɗi na tabaraka alheri na yawa gami, wato zul jalali, ma'abucin jalala, wato wal ikrami da girmamawa, ko ko zul jalali, ma'abucin jalala wal ikrami da girmamawa. Taqaddama ya gabata, wa launu ismu ɗin nan da aka ce ismu rabbika za a yi sila na gaba da sila na wai abin da sila kamar ƙari na ga mai fasara don babu daɗi ga Alƙur'ani. Lokaci ya yi, abin da muka daidai, Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye mana. Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka da muka taro nan da Allah ka ƙara mu lafiya lafiya. Allah shi gwada mana kuma junan mu barka. Uwayenmu da malamanmu su ƙara mu wannan da wannan, Allah ya saka mu da alheri. Allah shi gafarta mu, shi gafarta mu uwayenmu, shi gafarta mu malamanmu, shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alkhairin da aka samu shi Allah ka ba mu. Duk sharrin da aka yi tsoro Allah ka kare mu gare shi. Allah wannan azumi ka nuna arzikin tun daga muka fara shi kusan sati guda yau har mu kare ba ran ko ba ka fara. Allah ka nuna arzikin haka. Allah muna roƙon ka karɓi ibadodin mu. Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka kyauta a cikin wannan wata. Don alfarma Annabi Muhammad. Allah ka nuna arzikin saduwa da Lailatul Qadr, da Lailatul Qadr. Don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙon ka Muna roƙon ka ba mu zaman lafiya da nuna musulmi a cikin wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka muna magani, Allah ka muna magani. Allah, muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu ka kawo mana alheri mai yawa mai albarka. Waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, marasa kirki cikin su kuma Allah ka shirye su, ka kama hannunsu, ka haɗa su game su da amfani su da amfani jama'a. Allah, wannan amana da ka ɗora su a kai, Ubangiji Allah ka lura da su, ka Allah su da tafarki da zai za su cika wannan amana. Allah ka musu arzikin da wannan amana da ka aza musu za su cika su zama zama annabi Muhammad. Ya Allah, muna roƙonka gyara halayen mu, gyara halayen shugabannin. Allah, masu son su haɗa mu da cikin ƙasar mu da mu da abokan zaman mu da kuma maƙwabtan mu, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka muna maganin, Allah ka muna maganin. Allah, muna roƙonka farashi da a cikin ƙasar mu abubuwa da lalace, Ubangiji Allah ka sauka mana shi, Allah ka sauke mana wannan farashi kuma ka hore mana kuɗin saya abin da muka buƙata don al'umma annabi Muhammad. Allah, muna roƙonka da wani ko wannan wata da sauran watannin da aka ba, Ubangiji Allah ka sauka mana ita. Da ɗan uwan mu ma'aikata na gwamnati, sauran masu sana'o'i, Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka ba musu asiri, ka azurta su da wani abu a cikin ayyukansu don alfarma annabi ka da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna roƙon ka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirya mana su. Ƴaƴan masu neman ilimi na addini da zamani da almajiran, Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka sa ilimin da ya amfane su, ya amfane mu duka. Ubangiji Allah ka tsare mu da su, tsare mu da zamani. Allah ka tsare mu, ka tsare su, tsare mu da zamani don alfarma annabi ka da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka gyara halayen mu, ka gyara halayen mu, ka gyara halayen uwayen mu. Ƴaƴan mu mata kuma Allah ka ba su mazaje na gari, waɗanda a saurayi kuma Allah ka ba su mazaje na gari, waɗanda a maza kuma masu neman aure Allah ka ba su, waɗanda suka fara Allah ka kammala musu, waɗanda suka yi Allah ka hore musu abin da gani don alfarma annabi ka da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, ɗan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, Allah duka suka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya don alfarma alƙur'ani da girma. Ya Allah, muna roƙonka don alfarman bayan waɗanda ka san su zai su albarka. Allah ka muna abin da mamaye a kanmu. Wannan ƙasa ta Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da jawon mu, Allah ka tsare mu da garuruwan mu, Allah ka tsare mu da gidajen mu don alfarman annabi ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka muna abin da mamaye a kanmu don alfarman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka biya bukatun, Allah ka biya bukatun ɗan uwanmu, Allah ka biya bukatun masoyanmu. Allah, muna roƙon ka waɗanda suka roƙi mun sa addu'a, maza da mata, yare da mai aiki su, Allah ka biya bukatun mu da bukatun mu da mu da su alai, Allah ka biya mana gaba ɗaya. Da sharri Allah ka juya ka bai su alai ka biya mana don alfarma annabi ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman alqur'ani, don girman da suka da alqur'ani, don alfarma Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا إلهي وإلهنا وإله شيء، إله واحدا لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Abubuwan duk da ka roƙa mana Allah shi amsa.
Almajiran aka ce ko? A'a.